Kowa ya dogara ga Allah, kada ya ji tsoron mahassada balle ƙeta. A cikin ƙasar Sudan ne aka yi wani sarki wanda duk ƙasar babu mai arziki kamar sa. Sarkin nan kuwa Allah ya yi masa wata irin zuciya daban da ba ta sauran attajirai masu arziki ba, domin yadda masu arziki ke ƙulla kuɗinsu ba ci ba sha, shi ba ya yin haka. Kullum sai ya tara makafi da masakai ya yi ta ba su sadaka. Idan kuwa wani baƙo ya zo, tun ba ya zama yana da ilimi ba, in ya fara yi masa kyauta sai ya kasa godiya don murna. Ana nan sai ran nan wani malami wanda ake kira Malam Abdun Ugu ya zo wurin sarkin nan, ya yi gaisuwa, sarki ya yi maraba da shi, ya tambaye shi inda ya fito da sana'arsa da 'yan labarukan ƙasarsu. Abdu Ogu ya ce shi mutumin yamma ne kuma ya ɗan taɓa ilimi. Sarki ya ji haka sai ya yi murna ya fa shiga jarraba mutumin nan, ya kuwa same shi duk inda malami ya kai ya kai. Da ya ga haka sai ya ɗaukaka shi. Dama sarki ba abin da yake buƙata kamar mashahuran malamai, kowace shawara za a yi sai an tambayi malamin nan. To dama wazirin garin ba abin da ya dame shi kamar alherin nan da sarki ke yi wa gajiyayyu. In ya ga an yi wa wani alheri kaɗan ya fara fushi, sai ka ce daga cikin kuɗinsa ne ake ɗiba. Da baƙin cikin nasa kamar da wasa. Amma tun ran da ya ga sarki ya girmama Malam Abdun Ugu, abin nasa ya ƙara haukata, ya ɗau karan tsana ya zo azawa malamin nan. Da ya ga duk da hassadarsa kullum safiya Abdu Ogu sai ƙara ɗaukaka yake wurin sarki, sai ya yi kamar ya kashe kansa don baƙin ciki. Ana nan dai ran nan abin ya kai masa ƙut har ya kasa dangana, ya tafi wurin sarki ya ce yana da magana. Mutane duk suka watse suka ba shi wuri. Ya duƙa ya ce sarki ya ce, Allah ya ja zamaninka, tuntuni nake son yi maka magana tsoro ya hana ni. Sarki ya ce, in ka ji tsoron gaya mini magana yanzu to wa zai iya? Ai don na ga ka isa ne na sa ka waziri. Waziri ya ce gaskiya ne, Allah ya baka nasara. Al'amarin nan namu ne game da talakawa na ga zai wuce ƙima, idan ya yi yawa na ga zai sa mu yi rauni bisa ga sha'anin mulki. Sarki ya dube shi haka kai ka ce irin duban hadarin kaji ya ce ashe ko? Waziri ya lura maganar ba ta kama sarki ba sai ya gyara zama ya ce ai ranka ya daɗe sarki jikan nan naka game da talakawa abin ya wuce ƙima. Yanzu kana sarki ɗan sarki jikan sarki, ai bai kamata ba kamar ka ya zama ba shi da abokin sha'ani sai 'yan dandi waɗanda zakaransu ya ci cara a kan ashararanci. Yanzu idan waɗansu sarakunan suka zo suka tarar da fadan nan cike da ashararrun mutane, ai mun ji kunya. Amma fa gaskiya ce na gaya maka. Allah ya baka nasara, in ta yi maka zafi ka gafarce ni. Waziri ya duƙar da kai. Sarki ya girgiza kai ya kaɗa ƙafa ya ce me ka fara cewa? Don muna taimakon gajiyayyu bayin Allah shi ne zai sa mu yi rauni cikin sha'anin mulki? To yanzu cikin sha'anin mulki sai ka gaya mini abin da muka yi rauni a kansa. In ko ba haka ba maganar banza kenan kake yi. Waziri ya duƙar da kai ya ce Allah ya huci zuciyarka, na tuba, na tuba. Sarki ya ce to kuma ka ce irina bai kamata ba in riƙa sha'ani da ashararai 'ya'yan dandi. To ni me wane ne da me na fi su? In na tsani mutane itatuwa zan yi mulki kansu? Maganar banza, kai dai duk hassadarka ta ɗan alherin da nake yi wa marayun Allah ne da gajiyayyu. Tukun ma shin in na mutu kana da gadon dukiyar nan tawa ne da za ka damu? Tashi ba ni wuri da irin maganganun nan naka na banza. Waziri ya tashi ya durƙusa ya ce Allah ya huci zuciyarka, ka yafe ni, na tuba, na tuba. Sarki ya ce shi kenan ba komai, tafi, amma ka san irin maganganun da za ka riƙa kawo mini. Waziri ya tashi zabu-zabu ya tafi gida baƙin ciki kamar ya kashe shi. Ya ce a ransa tun da aka yi muzanta ni haka saboda wannan barahajen banza wai shi Abdun Ogu, in Allah ya so sai na ga iyakarsa. Ai in ba ka tasan masa.
Ai ba tasan masa na yi tsaye ba, wallahi sai ya sa sarki ya tona mini asiri cikin birnin nan. Bayan kamar wata guda sarki ya huce bisa ga wannan fushi da ya yi, sa'an nan Waziri ya shiga ƙulle-ƙullen abin da zai yi wa Abdul Ogu. Ran nan sai Allah ya ba shi wata dabara, kullum in Abdul Ogu za shi fada, ta wajen Waziri yakan biya domin girmamawa. Waziri ya wuce gaba, shi kuwa yana take masa sawu. Ran nan kafin Abdul Ogu ya biyo su je fada, sai Waziri ya sa aka sami albasa mai kyau aka gutsutsura aka zuba cikin zuma aka sa yaji aka rufe. Azahar na yi sai ga Abdul Ogu ya taho su je fada. Ya faɗi ya yi gaisuwa ga Waziri. Waziri ya amsa ya ce, "Malam Abdu, kar ka taho." Abdu Ogu ya ce, "I, Allah ya ja zamaninka." Waziri ya ce, "Af, jiya kuwa da ka zo na ji kamar mura na son kama ka, saboda haka na sa aka gyara maka irin maganin da na kan ci in ta kama ni." Abdu Ogu ya ce, "Kai wallahi na ko gode ranka ya daɗe. Jiya wallahi ban ko runtsa ba, mura ba ta da daɗi. Wasa-wasa take kai mutum kwance." Waziri ya ce, "Mura ai labarin mura sai in gaya wa wani. Ku kawo masa albasan nan." Aka kawo wa Abdul Ogu albasa cikin zuma. Ya zauna ya yi ta ci, ido na hawaye, majina na tsiyaya don yaji. Da ya gama ci ya ce wa Waziri, "Ranka ya daɗe, na gama, sai mu tafi fada. Kada sarki ya riga mu fitowa." Waziri ya ce, "Gaskiyarka." Ya yunƙura zai tashi sai ya koma ya zauna ya ce, "Af, ai ko mun manta da ka bar cin albasan nan sai mun dawo daga fada, domin sarkin ba abin da ya tsana irin warin albasa, da ya ji shi ba abin da ke raba shi da amai." Abdul Ogu ya ce, "To yaya kenan?" Waziri ya ce, "Ba abin da ya fi sai ka dakata jakadiya ta san maka ɗan sabulu ka wanke hannunka ka kuma kurkure bakinka da kyau, wataƙila ya ɗan rage." Abdul Ogu ya ce, "Ai ko haka nan ranka ya daɗe." Waziri ya sa takalma kamar zai fita sai ya tsaya ya ce, "Kai, abin da na tabbata ga warin albasa komai tsananin kurkure baki baya fid da shi. Ba abin da ya fi sai dai sai in za ka yi magana da sarki yau ka riƙa kau da kai kana rufe bakinka da hannun riga. Da a ce fa kamar mu mun sa sarki amai tsakar fadanci ai gwamma haka." Abdul Ogu ya ce, "Wallahi kuwa ranka ya daɗe. Wannan ita ce dabara." Waziri ya ce, "Amma duk da haka sai ka ɗan dakata ka jarraba wankewar, ko bai fita duka ba dai ai ya rage. Ni zan ci gaba ka tarar da ni a can." Abdul Ogu ya ce, "To ka fara yi mini gaisuwa." Waziri ya tafi tarar da fada ta cika, jim kaɗan sai suka ji sarki tafe taf taf taf. Waziri ya tashi ya tarye shi ya yi gaisuwa, dama al'adarsa kenan in sarki ya gabato kafin ya iso wurin mutane sai ya kira Abdul Ogun su tarye shi su fara gaisuwa. Sarki ya ga Waziri shi kaɗai sai ya ce masa, "Yau ina baƙon naka, lafiya ban gan ku tare ba?" Waziri ya ce, "A'a, ai lafiyarsa lau, tun safe yana gidana, na bar shi ne can ya yi sallah tukun, sa'an nan ya iso." Sarki ya ce, "Har wajenka yake kai yawo?" Waziri ya ce, "Ai kwanan nan dare kaɗai ke raba mu, yana ba ni labarin garinsu, yana cewa shi duk ya ƙosa ka ba shi abin da za ka ba shi ya tafi. Yakan riƙa ba ni dariya in ya ce kai har yanzu ba ka ba shi wani abin kirki ba, sai gara kaɗai kake kashe masa kullum, sai ka ce wanda yunwa ta koro. Sarki ya ce, "Don Allah haka yake cewa Waziri?" Waziri ya ce, "Af, har ɗan wannan abin da yake cewa ya isa ka ji haushinsa. A yadda kuke da shi ashe da za ka ji abubuwan da yake faɗi duka da yanzu ka kore shi." Sarki ya ce, "Don Allah ƙara gaya mini abubuwan da ka ji yake faɗi don in san irin zaman da za mu yi." Waziri ya ce, "Ranka ya daɗe, ai ka san yadda muke da kai haka, mai hankali duk ba ya yarda ya yi da kai a gabana. Amma ran nan na ji ya yi wani suɓul da baka ya ce shi ba abin da ya tsana sai in kana magana da shi duk bakinka ya yi ta wari. Ya ce kullum in ka kira shi wata shawara sai ya yi kamar ya yi amai don warin bakinka. Har ya ce wai ya sami wata dabara in kana magana da shi zai riƙa rufe hancinsa da hannun riga don Kada zuciyarsa ta tashi ya yi amai, har yana yaba mini ƙoƙarin da nake magana da kai kusa da kusa haka. Ni kuwa na ce ban taɓa jin bakinka na wari ba. Wallahi ranka ya daɗe, da wani ne ya ce haka gabana da kafin ka je ma sai na ɗaure shi. Abdun Ogu kuwa tun da yake ka yarda da shi haka, in na yi masa wani abu ai sai ka ce hassada ce nake yi. Dama irin abin da na guda ke nan da na zo na kawo maka shawara kwanan baya. Ka yi ta zagina, yanzu na rantse har da rawaninka duk garin maganar da ake ke nan. Kuma in har yanzu kana tsammanin ƙarya nake yi, ka san an ce so hana ganin laifi. Bari in ya zo ka kira shi kamar za ka yi masa wani zancen asiri da shi ka ga yadda zai yi. Sarki ya cika ya nisa ya ce, to shi kenan. Allah ya kawo shi ya kuwa gamu da ni. Da Waziri ya kawo nan ya ce wa Fasih ya faɗi abin da ya riƙe, ya mai da abin da Waziri ya faɗi duk bai ɓace komai ba. Sa'annan Waziri ya ci gaba. Sarki ya isa majalisa ya harɗe mutanen duk na kewaye da shi. Can an jima sai ga Abdun Ogu ya shigo. Ya faɗi ya yi gaisuwa, dogarawa suka amsa. Sarki ya dube shi ya ce, Abdun Ogu, matso nan ka ji. Abdun Ogu ya ce, Allah ya ja zamaninka, gani ya tafi gaban sarki ya tsugunna. Sarki ya ɗan takale shi da zancen ko yana son komawa garinsu. Abdu ya rufe baki da hannun riga ya kau da kai, wato dabarar da Waziri ya gaya masa wai don kada sarki ya ji warin albasa. Ya ce, Allah ya baka nasara, har ni yanzu ina da wani garin da zan yi ƙarin in zauna a ciki ban da nan wurin ka. Ai ni da tuna sunan Ogu sai in ba ka da rai. Yanzu ba abin da na ɗaure Ogu. Ubana dai da shi ne jarumin gari, yanzu kuwa ba shi da rai. Uwata kuma ta rasu tun ina goye. Yanzu ai ko ina na ji daɗin nan ne garinmu. Da sarki ya lura da yadda Abdu ke magana da shi baki rufe da hannu sai ya harzuƙa ya cika ya nisa ya ƙyale. Aka yi fadanci aka watse. Sarki ya yi ta tunani yadda zai kashe Abdun Ogu ya rasa, ya ga dai in ya sa a tsire shi a kasuwa mutane za su zarge shi domin da shi ya lallaɓe shi har ya saki jiki da shi. Can sarki ya tuna ba abin da ya fi sai ya ba shi takarda a cikin ambulan ya rubuta in ya zo a kashe shi. Bayan an yi kamar kwana 3 sai sarki ya rubuta takarda kuwa wajen sarkin Ƙaraya ya ce a kashe wanda ya kawo takarda. Ya buga hatimi ya sa cikin ambulan ya nane ya kira Abdun Ogu ya ba shi ya ce har yanzu fa ban yi ma wani alheri mai girma ba tun da ka zo, to ga wannan ka kai wajen sarkin Ƙaraya. Abin da ya ba ka can in ka zo nan sai in shirya ka tafi gida ka zo da iyalinka domin hankalinmu ya kwanta. Amma fa duk wannan sarki bai gaya wa kowa nufinsa ba. Abdun Ogu ya faɗi ya yi godiya ya fita da takarda yana murna bai san abin da ke ciki ba. Da fitowarsa Waziri ya gan shi da takarda sai ya ce masa ya tafi gidansa ya jira shi kafin ya zo. Tashin fadanci ke da wuya sai Waziri ya nufi gida da sauri. Abinka da mai zari yana tsammanin takardar nan da ya ga sarki ya kira Abdun Ogu ya ba shi wani abu zai samo mai girma in ya kai, saboda haka don ya ga Abdun Ogu kamar gaula yake son ya je ya yi masa wayo. Da isar Waziri gida ya tarar da Abdun Ogu na can zaune yana jiransa suka yi gaisuwa. Waziri na ‘yar dariya ya ce, hala sarki na shirin sallamar ka ne wannan ƙatuwar takarda haka? Abdun Ogu ya ce, i. An ce in kai wurin sarkin Ƙaraya ne zai ba ni waɗansu ‘yan abubuwa in zo in tafi garinmu in kwaso iyalina mu dawo nan. Waziri ya ji haka sai ya yi tsammanin makircin da ya ƙulla wa Abdun Ogu ne kwanan nan ne ya ci tura tun da ga shi maimakon a kore shi har za a yi masa kyauta don ya je ya kwaso iyalinsa. Sai ya fara tunanin yadda zai yi masa wayo ya karɓi takardar ya kai in an bayar shi ya sace rabi ya ba Abdun Ogu rabi. Saboda haka ya ce wa Abdun Ogu, ai kuwa hanyar nan ba ta da kyau. Akwai ‘yan fashi cikin ɗan dajin nan na tsakanin yana da bugabiri. Ga shi kuma kai ba ka san hanyar ba sosai. Tana ko da mararrabai da yawa. Abin da na ga zai fi mana amfani sai ka ba ni takardar ni in hau yanzu in saki taƙama. Kafi a ce lisha Ta yi, lallai na isa. In sarki ya sallame ni sai in ɗan dakata in ɗan shaƙata zuwa asubahin fari in hau, ka ga kafin a ce ko an yi salatu ai na iso. Abdun Ogu ya ce, "A'a ranka ya daɗe, wane ni na aike ka? Ai da a ce na aike ka gwamma ni in tafi tun da na dogara ga Allah da Annabinsa. In sha Allahu ba abin da zai same ni." Waziri ya ce, "Ko da yake mun san lallai hakan nan ne. Ai yadda nake jin nan da kai sai Allah kaɗai ya sani, ya dai na ce masa." Sai da ya karɓi takardar ya sa aka yi masa sirdi ya hau kamar mai zuwa kilisa ya tafi da ita. Abdun Ogu kuwa ya tafi gida ya kwanta don ba ya tafi yawo ba. Sarki ya gan shi ya ce, "Me ya sa ya aike shi ya ƙi zuwa?" Da kaiwar Waziri cikin dare ya ba sarkin ƙaraya ya karanta ya ga rubutun sarki ga kuma hatiminsa. Bai wata wata ba sai ya sa aka datse wa Waziri kai. Ya rubuto ya cika umarnin sarki ya tada wani bawansa ya sa ya taho dokin Waziri kafin sarki ya fito da walaha ya kawo. Da sarki ya fito ya ba shi ya karanta ya ce, "To madalla." Ya dubi doki ya ce, "Wannan ai wakilin Waziri ne. Daga ina aka samo shi?" Bawan nan ya ce, "Ai shi mutumin da ka aiko ya hau." Sarki ya fushi ya ce a kira Waziri ya tambaye shi dalilin da ya sa har ya ba Abdun Ogu aron doki. Zagi ya ruga gidan Waziri. Jakadiya ta ce, "Ai mu rabonmu da Waziri tun jiya da ya hau kili da la'asar. Mu ma muna zulumin ko lafiya." Zagi ya dawo ya gaya wa sarki. Sarki ya ce, "Aha, mene ne ya faru haka? Je ka gidan mai tsamiya inda aka saukar da Abdun Ogu ka gani yana nan." Da isar Zagi sai ya tarar da shi ya gama sallar walaha yana wuridi. Ya ce masa, "Malam Abdu, ka zo maza sarki na kira." Sai ya katse wuridi ya bi Zagi. Gabansa na faɗuwa saboda sarki ya aike shi. Waziri ya karɓa ya tafi. Yana tsoron kada sarki ya ga kamar ya ƙi zuwa ne kenan. Da isarsu Abdun Ogu ya faɗi ya yi gaisuwa. Sarki ya dube shi da fushi ya ce, "Ina takardar da na ba ka ka kai wa sarkin ƙaraya?" Abdun Ogu ya faɗi jiki na rawa ya gaya wa sarki duk yadda suka yi da Waziri har ya ba shi takardar. Da sarki ya ji haka sai ya gane abin da ya faru ya riƙe baki ya ce, "Allahu Akbar! Lallai in na bincike al'amarin nan na Waziri da Abdun Ogu akwai makirci a ciki." Ya juya wajen Abdun Ogu ya ce, "Tsakaninka da Allah ka tuna kun taɓa yin magana da Waziri wai bakina na wari?" Abdun Ogu ya ce, "Wallahi tallahi ba mu taɓa yin wannan ba." Ya yi shiru can ya ce, "Ko kuwa dai ranka ya daɗe ana nufin maganar da muka yi ne ta ba ka son warin albasa?" Sarki ya yi mamaki ya ce, "Yaushe na taɓa cewa ba na son warin albasa?" Abdun Ogu ya ce, "A'a, har kwanan baya da na je gidan Waziri ya ba ni na ci don maganin sanyi ya ce in na zo magana da kai in rufe bakina da hannun riga don in ka ji wari sai ka yi harawa. Ranka ya daɗe, ai ma ka iya tuna ranar da Waziri ya riga ni zuwa fada har da na zo ka kira ni don wai ko ina da burin komawa garinmu. Da ka lura da kake magana da ni ran nan da ka ga ina kau da kai ina rufe bakina da hannun riga. Abin da ya sa Waziri ya riga ni zuwa ran nan ma tsayawa na yi a gidansa na sami sabulu na yi ta kurkure bakina don ko warin ya rage in ji daɗin zuwa gare ka amma duk sai na ji a banza." Da sarki ya ji haka sai ya yi salati bai san sa'ad da hawaye suka zubo masa ba don tausayi ya ce, "Wannan labari ya zama gargaɗi ne ga shugabanni. Duk shugaban da yake zai riƙa kama makircin 'yan adam da tsegungumansu ya ko yi nadama. Ba abin da ya fi ga shugaba kowane tsegumi aka kawo masa ya tsaya sai ya gani. Aiki da zato zunubi ne." Nan da nan sarki ya sa aka tara mutane duk abin nan da ake ciki ake yi dai har yanzu Abdun Ogu bai sani ba. Sarki ya gaya musu duk abin da ya auku tsakanin Waziri da Abdun Ogu tun daga farko har ƙarshe. Mutane suka yi salati baki ɗaya suka riƙe baki don mamaki.
Abdun Ogu kuwa abin da ya yi bisa ga mamakin wannan al'amari na bar muku sani. Gidan Waziri da suka ji ya mutu suka yi ta 'yan koke-koke na al'ada. Jama'a suka dubi sarki suka ce, Allah ya ba ka nasara, tun da ya ke haka Allah ya ƙaddara wannan abu ya auku, ai yanzu ba wani abu sai a naɗa Abdun Ogu Waziri, Allah ya ba shi, ba mu da ikon hassada bisa ga ƙaddarar Allah. Sarki ya ce, da ma haka nake so. Aka naɗa shi ran nan ya shiga gidan Waziri aka yi ta shagali abin babu kama hannun yaro. Makaɗa sai waƙa suke yi masa suna cewa: Da zamanin ana yaƙi ne Abdun Ogunmu ya yi sarauta, ka san ƙasar ga ba sauran bore.